TV.
Dodon
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon Ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. Barkanku da kasancewa da mu masu kallon mu a faɗin duniya. Gani ga Mamman Bashar Ɗan Liti kamar yadda kuke kallo a cikin wannan farfajiya ta gidan TV na M Kano TV, wanda muke tare da Mamman Bashar Ɗan Liti a wannan lokaci. Mamman Bashar Ɗan Liti, al'ummar duniya suna ganin gashi yanzu an gama, za mu ce semi final, an tafi final, wanda duka yanzu hankalin kowa dama ya juyo Kano kuma a ji me. Amma kuma kan ce ma komai ka gaisa da al'umma, akwai wata turka-turka da mutane suke ta gani akan wannan wasa, suka ma rasa waya abin ya sa gaba ma tukunna. Ko mai Mamman Bashar zai ce wa al'umma a wannan fage?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musu babu duniya sai Allah. Duniya baki cika. Bakon mutanen Daura.
Bakon shan fura.
A bakon mutanen Daura ne. Ni da bace komai ba. Musu babu, to fatan alkhairi ga mutanen duniya ga baki ɗaya. Kuma ga mabiya wanda suke duniya suke bibiyan mu 100%. Muna musu fatan alkhairi. Musu babu. Kuma turka-turka suke gani ta faru cewa ni ba ma gane magana da kake faɗa ba. Mu da mun san da yawa wasa yana tafiya normal yadda ake so. To amma
Abin da nake mutane suke cewa sun ga an ɗago kawai an ɗaga hannun wannan an ce za a yi wasa, kuma saɓanin duk da mutane an ce hako ba an riga an bayar, wani bai zo ba a jiya kenan nake ma magana, wasu an riga an bayar. To sai suke ganin cewa har gura ma da kamar sun bawa Alasan ne, kamar Bago Alkawuji ya bawa Alasan ne shi ma, ko yaya abin yake ciki?
To musu babu, abin da yake faruwa dai, kusan bara da aka yi damban sarauta an samu irin waɗannan abubuwan da suka zo, har akwai mutane da yawa ma da suke hira cewa ai an ga dama ne, dan me za a bari yan dambe a ce kamata a ce an yi final a juna, kuma suna cewa a ai kamata ye ai wane ya buga dambe ai arewa da arewa. Har akwai wanda ya Saudiya ma ce ya da mun san waye zai ci, wai dogon dogo ake gyarawa hanya, eh, ana gyara masa hanya. To yanzu kuma gashi yau da gobe zaɗin yau da gobe kariya Allah, ko mun gudun ka sai ta kamo ka. Yanzu gashi lokaci yayi da su kuma gurma ɗodin su ma gashi na sun rage mutum biyar. To kaga dole ne su ma yanzu gai wata ta cikin ɗinta. Kuma abin da ya faru a jiya, na farko shi dan mage fi sabilillahi ya ne yin dambansa, amma sakamakon kaga duk wanda ni da mahaifiyarsa ta mana magana ta ce ai baya jin daɗi tunda yayi amai da gudawa, ba zai iya damban nan ba. Kuma mun riga mun sa ranar damban nan, ba dama mu daga damban nan. Haka ya ba da kisa, ya ce ya haƙura, an fi ƙarfin shi. Shi kuma ai kullum ai kin zuwa yi, bai ma shigo gidan damban ba, wai sai da aka daga walk over. To mutane ne yan arewa ne ko kuma su da suka haɗa kansu ko wani abu ne daban yake so yayi sanitizing ɗin wasan, ya ƙi zuwa ya je ya buga wannan wasan, ya laɓe ko kuma. Amma ni abin da ke gaya wai bacci da ya kwashe shi, wai tun jiya yake mai ka'idan dai magana ce ta rashin lissafi da kuma mabiya da suke goyon bayan irin wannan rashin gaskiyar. Tunda menene sa shi da kanshi ai yana iya ci, ai ba dan jihar Kano ba ne kuma ba dan Plateau ba ne. Idan ya fito ya je ya buge dogon Bagon Zayyano, ba mamaki a je a buge Alasa. Eh, shi ya tafi final, kuma ta final a cikin su ba wani ba zai iya bugewa ba. Amma yawa kansa da kansa abin da bai kamata ba ya ki fitowa. Kuma kai da ka san da cewa kana da wasa, to menene ya hana ka ka je ka kwanta da wuri? Menene ya hana ka ka mai da serious akan wannan abu na ɗin? Ai bayan da za a yi mutumin da ya damu da abu ya ce wai har ya kwanta bacci ma, wai har bayan sallar har ƙarfe 6, ƙarfe 6 zai tashi. Wannan zancen banza ne, da mun bai damu da abun ba ne.
Mamman Bashar, kafin ka je ga nan, akwai al'umma da yawa wanda suke ganin a baya kafin a zo a nan akwai dambo wanda aka sa wa na shi Auta Mamman, tunda mutum ne wanda da yawa suke ta yi mana comment akan cewa ya kamata a ce Auta Mamman yana Abuja, a Mamman Bashar jami'a ta ɗaga ƙafa yaron ya dawo a zo a buga wannan wasa. Kuma yana garin Abuja, aka ga cewa ya tafi ajo wai na Autan Ɗan Bunza, tunda ya tafi wannan ajo inda mutane suke ta faɗa kenan, ya tafi ajo, ya kamata a ɗaga masa ƙafa ya zo ya buga wannan. Kawai sai aka ga lokaci guda an ba shi ba.
Ko me Mamman Bashar zai ce da wannan?
Musbahu, yanzu wannan magana ta Mamma, yanzu kai magana, ya kamata mu warware wancan ta jiya. In ya so, idan kana so ka faɗa wurin Autan Mamma, sai mu faɗa. Magana muke maka ta jiya. Ta jiya ai kullun ya ki fitowa. An kira ya ki fitowa. Dole a buga koba. Aka buga koba kuma sai bayan an buga wasu ya zaye ya fito.
Ya shigo.
To ina aka taba ganin cewa ai mutum ya mutu ya dawo? Ai ba zai dawo ba. Ko ba gane ba, amma wani abu ne aka yi, wannan shine abunsa.
Ba dogo ba, ai ana yin dogo su ma, sarki.
Ba dogo suwa ba ne, ai wannan abin da yasa ya cuci kansa ne, sannan ya cuci mu biya yan arewa, sannan mu kanmu ƙungiya ya cuce mu. Wani ma da yake magana sai ya ce ai dan Litinin ya shirya. To dan Litinin zai shirya wannan abu ne. Yanzu idan ya zo ya buge dogon bagon sai yaro. Alasan ya buge Bago Alkawoji, ai za a yi semi final. Kuma semi final ɗin nan ai zuwa za a yi kuma cika za a yi. Dan Litinin ba zai samu ba. To zama dan Litinin zai kashe mugunta. To dan Litinin ba zai kansa mugunta ba irin waɗannan ba. Dan Litinin tunaninsa da hankalinsa ya yi abin da ya ga dama ne, kuma ya cuci arewa, rashin sanin ciwon darajar wasa, kuma rashin sanin ciwon mabiya da suke bibiyar su. Shi da kansa ma bai san kansa ba, dan kansa kwanaki ma ya so ya fita waje, sai da aka tare shi. To ba mamaki a aiki ne, jifa ne, wasu abubuwa ne da ake nasu dabaru na wasan yasa yake ya ga rabon shi fita. Wannan ba za a ce komai ba. Haka haka zo kuma ga Alasan ya riga ta final direct. Alasan tunda shi kadai ne ya rage, dole ta final direct, dan final dan bala'i ba za a bari gida da gida su zo su dama ba. To kaga kamar yadda aka yi na bara, dogon dogo ya tafi final, shi ma Alasan yanzu ya fita final direct. Su ma waɗannan gurmaɗoɗi mutum biyar za a sa lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5. Wanda ya ɗauko lamba 5 ya ɗauko hoto. In kuma sun yi masalaha suka ce a'a, kuma duk da haka ba mutum shida ya rage, sai mun rage biyu, sannan mu nemi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Sannan wanda aka rage ɗin nan, mutum biyu nan, kowa da kuɗi ₦100,000 a cikin gurmaɗoɗin nan. In sun fida mana, to mun fida wane da wane, su za su yi mana wanda aka cire. To sai mu ga waye za mu yi na ɗaya da na biyu da na uku, a sa ranar da za a yi final. Mun mai martaba sarkin Kano baya gari, in yau ya dawo ya ce jibi za a yi final nan, za a yi. In kuma a ya ce gata za a yi final, uku sati mai zuwa ya ce za a yi final nan, za a yi. To da haka yanda wasa ke kuma dan masa ga ana yi dan ba aka yi na kasuwa. Babu alkawoji bai damba ba ne, Alasan ya rage za su yi dambe kuma za ta final direct. Dole yana ciki da shi za su je su nemi wace abu na ɗan in sun gana masa bashi ma ya final a nemi sarkin dambe. To da haka wannan shine abin da ya faru jiya, kuma duk dambe da aka yi wannan na kasuwa aka yi. Yauwa, kuma an ce magana an akan Autan Mamma. Na farko dai abin da za mu ce, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko abin da ya faru a Autan Mamman ba magana ajo ba ne tafi, magana ce ta duk ɗan damben da yake Najeriya, in dai zai zo jihar Kano ko zai zo wurin memban mu na ƙungiyar mu ɗaya, idan za ka yi shaye-shaye, wallahi ba za mu bari ba, ba za mu bari ba. Na farko yaron nan da tunda na kama Jiniyo na je na kulle shi, na kama Ramadan na je na kulle shi, kuma yanzu sun daina. Shi ma na gaya masa cewa dan ranar na gan shi a buge, to zai gaya yan garin su. Ranar da ya zo gidan dambe, ba ma sani ba na cikin dambe a buge, sai da Alasan ma ɗauko shi a kafaɗa tun farko ma daga bakin gida fara rigimar ɗan adalci wai ya goga masa mashin. To wannan wani irin wulaƙanta ne a ce kai kana babban ɗan dambe kamar ka kana shawuwa kana buguwa. Yasa muka yi masa hukunci. Kuma daga baya muka kira uwarsa mahaifiya, ta ce goya mana ba, ta ce wannan abin da ya kuma ce zai tafi, ta ce mai kar ka tafi. To kaga shi da kuma nuna mana shi ai ba wanda ya isa da shi, ko bai isa da kowa ba. Sannan kuma kaga bai girma ka tafi ba, saboda irin wannan shawar da yake ba kiransa ba yayi a waya fa, ya ce masa wai ce wai waye, wai waye.
Mai gidansa ke.
Mai gidansa kenan. Wai waye ta sanar bai sa kiran shi a waya ba. Wanda wannan abin ya faru, kada Forest ya kirawo shi ya ce masa ba ji abin da ya faru, ya ce an kama shi, an kulle shi, an doke shi. Ya ce to me kai? Ya ce me yasa da ɗan litin maka wannan abin baka gaya mani ba? To ka koma ka je ka kira ɗan litin. Ya ce to bai dawo ba. Ko ba gane ba. To kaga a ce wani magana ajo ne, uwarsa mahaifiya ta ce masa Allah sa in ka tafi ka dawo, in zaka tafi kafin ka dawo ka tada babu raina. Na ce a tsohuwa ba shi ki ba shi kake mai wani ƙyale shi tafi. To ya riga ya tafi, tsoro ne yasa ya tafi.
Ba tsoro ba ne yasa to kuma ya san da cewa akwai aiki ba gaban sa. Ko da ya buge Shagon Audu Tunga, akwai aiki a gaban sa, akwai Dogon Dogo, akwai Sango, akwai wannan ruwansa ne. Kuma zai iya ci saboda akwai mutane da suke mai addu'a. Shi kanshi Kata Forest malamai ya ajiye musamman a gidan suke a wata Mamman addu'a ya nemi sarautar. To yau ya zo ya bata ko ba gane, duk wanda ya bai kuɗi ya ce ba zai zo ba, ya ƙi zuwa. Kuma ranar Juma'a da dare na garin nan, yana jihar Kano.
A ranar Juma'a.
A ranar Juma'a, ranar Asabar ma yana jihar Kano. Ya tafi filin bal ya je ya zaman sa. Wannan ra'ayinsa ne ya ce ba zai zo ba, ba zai ba. Kuma a duk duniya a yanzu, a cikin a duniyar nan, a duniyar da mutum yanzu yana da kamar ni da Kata Forest, ba shi da kamar ni kamar Kata Forest. Kuma ko gobe, jiya na je wurin tsohuwar ta kira ni, na je ta bani haƙuri, ta bani haƙuri. Ni na ce mata ni bai mun laifin komai ba, ke yayi wa laifi, ke kika ce mai karye abu kaza yi, to ke wa laifi. Da haka kuma na gaya miki cewa wannan damar da in ya batta ranar Asabar bai zo ya damban nan ba, ya bata damar ta shekara 5. Kuma ta kira shi kuma ya zo ya ki zuwa gidan dambe. Ta yi zo gidan dambe ya ki zuwa dambe, to da ya kai uwarsa.
Gaskiya.
Daga uwarsa sai mu, sai ni, sai Kata Forest. Me Kata Forest bai masa ba? Ya bashi mota, ya bashi buhun siminti, ya bashi mashin, ya bashi miliyan. Ba bashi komai, ba abin da ka sani bai masa ba. To amma ya gaya masa bai ji ba. To kuma menene za a ce wani ai wannan kai wani kana dan TikTok ko kana dan wani abu ko kana dan bayi a jaka dala 100 da wani dala 50 ko dala mai ya zai ci maganar ka? To amma ba mu sani ba, shi ma hawa suka kan shi, addu'a ce aka yi masa, jefe shi aka yi, girman kansa ne ko mene da sanan, sai da sanin gaibu sai Allah. Sai dai mu yi masa addu'a, amma mu mun tabbatar da cewa uwarsa mahaifiya muna tare da ita 100%. Kuma duk abin da za mu yi masa saboda uwarsa ta masa. Ko jiya ko yau uwarsa ta zo ta ce, "Wani dan Allah kai haƙuri." Na ce wannan ba wani abu ba ne kake damu, muna tare da ke 100%. Shi ma ya zo ya gida na ya kira ni ya bani haƙuri. Ko ba gane ba?
Bayan an gama.
Yau ɗin nan, yau ɗin nan. Ya zo ya durƙusa ya bani haƙuri, ya ce tsari ban zama da kanka kaiwa Allah dai sauke. Abinda za mu ci Allah sauke. Ba za mu fasa ba, ba za mu ce abin da ba ne, amma wanda ya ce kuma ta kama dole ne, tunda ba shi kaɗai ba ne dan dambe. Kuma ba za mu goyi bayan irin wannan abun ba. Balle ka ce wai an sa ranar da za a yi dambe, ka ce kai ka iya kowa uwarsa ta mai magana ya zo ya damban nan, bai yi ba. Ni na masa magana ya zo ya damban nan, bai yi ba. Ka tafi wani sai masa magana bai zo bai ji ba. Manyan mutane su Alan Guro su waye, kowa ya masa magana. To kaga ya bai zo yayi ba, ba mamaki tsoro ne, ba mamaki jiba ne, ba mamaki rabansa ne babu, ko ba mamaki ba, ba mamaki girman kai ne, ba mamaki kuma jahilci ne, ba mamaki duka dai gashi nan dai.
Komai za a iya.
Yau sai dai a yi haƙuri a ce Allah dai ya kiyaye, amma ba za mu fasa ba. Ba wani wanda ya masa, ba wani ajo da ya tafi a ranar Juma'a ma da daddare yana jihar Kano, kuma har yanzu yana jihar Kano. Ko kuma ko ce ya gashi ya wani wai ajan abin nan a wata mamma, ai ko ajo za a yi tournament ɗin yan arewa na duniya gabaki ɗaya ya fi ƙarfin wani ajo. Ajo me? Ajo ba a daga shi. Yanzu ne ba tournament ba ne, kowa yana kallo, kowa na tunani, yana tunani. Su kudu ma suna mabiyan su, kudawa suna mabiyan su, kudu arewa suna mabiyan su, waye za a ce an sa abu an ce an fasa? Wannan da haka ni ina fatan cewa dai kuma Alasan ya zo final, muna fatan duka wani shugabanni da za su ba da sponsor, wanda suka san cewa manyan shugabanni ne, su kawo sponsor ɗinsu. Wanda ya sarki ga abin da za a bashi, wanda ya galadima ga abin da za a bashi. Ko naira 10 ce ka ba za mu mata ba za mu faɗa ce wane ya ci, idan wane ya ci, idan ya ci, wane ya ci sarautar nan ga yana da kaza. Shine ƙarin armashin wasan, kuma zai ƙara cewa yan damben su san da cewa su mai da serious akan wannan sana'ar, su san da cewa wannan sana'ar da suka mai da talmawa yanzu Alhaji Sani Jaman, Alhaji Sani Jaman ya ce duk gurmaɗin da ya ci sarauta zai ba shi naira 500,000 sha ruwa. Sannan kuma Sani gwamna mai ci shi ma ci rana zo fayan nan gaya masa. Sannan Kata Forest shi ma ya ce duk wanda ya samu sarauta zai ba da buhun shinkafa guda biyu.
Saban so dai shigowa yake ta yi.
Alhaji Kabiru daga zo shi ma ya ce duk wanda ya samu sarauta zai samu buhun shinkafa biyu, dan galadima ɗaya.
Ali mai zinare.
Ga Alhaji Ali mai zinare ce kuma in dai dan arewa ya ci, to shi ma kuma zai masa kyautar da ba taɓa tsammani ba.
Gaskiya.
Ko kaga ba mamaki waɗannan yaran gaba ɗayan su da jahilcin da yake damun su, da ko jifar su aka yi, ko jahilcin da yake damun su, ila ko rabo ne babu, za ta ya kai ga inda za a ce rabon su ya fita. Shi yasa ake ganin cewa ai Alƙalin Bello da yake ta magana ce shi baya so ya rakiya ko ya raka waɗancan, ko ba gane ba, ya taimake su ya rage musu aiki, kaga shi yana iya ci ba, tunda ya fi su roƙon Allah. Ko ba gane ba, da yanzu kalanta ma shine za fara inda shi
Shi Ali Kanin Bello.
Kuma ya koma da takobinsa. To amma jahilci sai yana ganin cewa a bari zan rage aiki in taimaka waɗancan, in taimaka waɗancan yaran, in rage musu aiki, ba zan yi ba, kada an zo in ba da kisa. To wannan shine da kowa da abin da ya zo da shi. Da haka mun sha ƙalubale a cikin wannan harkar wata bana, kuma mun samu yin ɗauka a cikin wannan, kuma mun samu gyara a cikin wannan harkar Musu bawu.
Haka ne.
To da haka ba wani wanda zai kaji ya ce a wai a daga wata mamma kowa masa uzuri. Ai a sport idan ka mutu ka mutu. A sport in an sa ranar da za a yi, za a sa ranar da za a yi, sai dai idan wani ruwa ne ko wani uzuri daban a ce a daga. Amma lafiyar ka lau ka ce ba za ka yi ba, ka ƙi mabiya ka kuma zuwa a kama wani surutu. Wani ya zo ya kama surutu wai ba a yi adalci ba. To goya shi za mu yi ba akwai kai abin da muka mai kai za ka mai? Mu abin da muke masa zai iya masa? Ba zai iya masa. To da haka kawai ba za mu ce ba, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mamman Bashar.
Wannan abu ya riga ya wuce, final yanzu muke jira musu babu.
Mamman Bashar, yanzu in aka ce Mamman Bashar ya fito da abin da ya fi faranta masa rai da aka zo wannan gargara, mai Mamman Bashar zai faɗa?
To ni da abin da ce, abin da ya faranta min rai cewa da ake yin wasan lafiya kuma Allah yake kamawa. Duk yanda aka zo da kulle-kulle kuma Allah yake gyara abin, yake saita abin. Ba mu san ikon da Allah ya ba. Da haka muna farin ciki ga Allah da ya ba mu lokaci kuma ya ba mu iko, ya ba mu tunani, ya ba mu lissafi, ko ba gane muke gudanar da wannan abin, kuma Allah ya ƙara mana basira. Masu ƙaunar mu kuma mun gode, wanda kuma ba sa ƙaunar su, ba sa ƙaunar mu, Allah ya gane da su. Ko ba haka ba ne musu ba mu abin da za mu ce kenan.
Gaskiya ne. To Mamman Bashar kuke jin mu da shi a wannan fage wanda muka tattauna a kan wannan damben sarauta, wanda muke ganin cewar idan Allah ya so ya yarda final ana jiran mai martaba wato sarkin Kano wanda zai sa rana wanda za a buga wannan final a gidan dambe. To sarki, a baya ko ta magana wacce kai da yawa mutane sun ji daɗi kan hukunci da jami'ar dambe take ɗauka lokaci guda idan abu ya faru a yi hukunci a wannan lokaci. Akwai lokaci da Jino Ramadan abin da ya faru a baya, shi ma comment ne na mutane wanda suke cewa ya kamata idan sun yi comment mu dinga sanar da ku, kuna sanin kuna warware musu abubuwan da suke tunani a ransu, ya zamanto cewa sun fita daga wannan tunanin abu. Sun ce Jino Ramadan ya toba miyau, tabbas ya yi rashin da'a a wannan lokaci. Wai amma Mamman Bashar in bai manta ba, akwai lokacin da ya ce 'yan damben da sai sun tofa mutum miyau, sun shafa masa ƙasa, sannan suke zabura su zo a yi dambe a yi wannan. Wai suna tunanin yaron su wannan maganar ya ji shine ya amfani da ta. Ko me Mamman Bashar zai ce?
Ba wannan magana ba ce, magana ce ta ƙwaya, shaye-shaye. Duk wani ai magana da aka ce yan damban da wannan suna yi, amma lokacin ɗan damban ka taɓa ganin ɗan damban da ya kai gari hannunsa ba cike ba?
Da bambanci.
Ɗan damban da an zai kai gari sai ya cika hannunsa, saboda in ya je kama dambatun a nan za a fara yi.
Za a fara yin damben.
Kuma lokacin nan idan ka zai idan wanka ka damu mutum, ka damu mutum, ka damu mutum ya kiya, zaka ɗebi ƙasa ka lakata masa a wandon shi, amma hannunka naɗe. Sannan zaka toba yau daga nan ma za a fara kunnewa. Eh, in dai mai zuciya ne kai masa wannan zai dambe. To amma wannan fa kai kayi damba an buge ka, shi kuma baki tsoron ka fake ba. Ka zo ka kama shi a gabana, ya ce ma wani kai haƙuri tunda an buge ka, ni bari in je in nemi wani dambe, ni ma nemi wani dambe, kai haƙuri. Ka toba masa yawu ɗaya, ka toba masa biyu, na uku ma yana kai kaki ka kwambala masa, ka ce kuma wannan ba reni ba ne ba? Ai reni ne. Ba ta ba ne da kai ba, ya ce ni kai dambe, ni na yi dambe, kuma tsoron ka yake ba. Baka taba kama shi ya ce baya yi ba. Wannan fada fitina kake nema ko da tashin hankali kake nema kuma a gabana. Amma duk an ce ai dole ne wannan wani dan dambe kuma irin yanzu ai dan manyan yan dambe irin sa wata mamma su waye, ai ya ce ba zai dambe ba, zai dambe ba. Amma ƙananan yara masu neman suna zai kai gari, zai kai abin nan, zai dafa mutum, eh, zai naushi, zai bata ma, zai lakuce ma baki dan dai ka hasala kai dan ba. Saboda wani bai hasala ba, ba zai dambe ba.
Shi Mamman Bashar yanzu da a ce hannunsa a ɗaure ke in yau nan ba.
In ya daure shi ma ya daure masa wajen ya kuce dole taka za a yi. Ko ba gane ba?
Haka ne.
Amma wannan wulakanci ya kuma yaso ya haddasa fitina, kuma wasu daga ciki suka so su goya masa baya. To mun bari muna shi yan sango din da ya binda ya buge shi, an zo da an cakuɗe an buge wani ya mutu, ya kake ganin za a ce?
Gaskiya ne.
Eh, ai ba haka ake kama da mu ba. Ka cika hannun ka cika hannu na kama an kama in ne mun na ta taba ka wani a nan za yanda zan zami shi ma irin na da. Amma ai yanzu ai an wuce wannan. Yara dai wanda suke kai koyon dambe suna iya wannan abu a manne a nan wurin a manne. Amma kana da hankalin kana da tunani na ka kama ni na ce ma ya haƙuri, ka tuna an buge ka, bari ni ma in nemo ni. Ba wani abu ne ba. Eh.
Mamman Bashar, 'yan kallon jihar Kano, musamman 'yan kallon jihar Kano, zaka ga idan Mamman Bashar ya fito.
Ko an yi abu, wasu za su yi kamar misali a jiya bayan an riga an gama walk over, a yi kullum ya fito, sai wasu kuma suka dinga miƙiya suna lalle lalle a dawo a wannan damban. Me Mamman Bashir zai ga 'yan kallo da su lura su gane abin da ya riga ya wuce ya wuce?
To abu su babu banda hauka, ana ta kiran ka ba an ba da kisa ba yi minti 3 ba ka fito. Wannan ai zancen banza ne. Ka ɗauki mutane magana yara suke yi. Magana ce ake ta duniya ba. Wanda yake America, wanda yake Germany, wanda yake menene yana sar shi ya fito ya shirya yana jiran ka kawai shikenan an ta kiran ka, an je gidanka an ce baka na ka baro ɗakin. Amma kwata-kwatan ma sai rasa bayan da za su same ka. Kuma ka kwana garin, kuma kana na garin. Da dare an ga ko da an ganka. To da Allah.
Mun ga 'yan kallo su ciya suke lalle lalle a dawo, sun mimmiƙe.
Eh, to ai da dawo da su da banza ne suke yi. Su ra'ayinsu ne, nasu ne ya zo suna ganin cewa ai zai buge shi, kuma ya san abin da ya sa ya ji tsoro. Ko tsoro ne ya ji ko
Da a ce daga wancan ɓangaren ne su ba za su yi ƙuro su ce eh a dawo a yi ba.
Ai kowa ya yunkuru ma ya yi a banza a ɗan liti ne fa a Kano kuma. Kuma kowa ya san ɗan liti. Eh, kafin kai sai ka yi tunani. In ka kuma ka gama za ka yi tunani. Eh, sannan kuma kafin ka hukunci sai ka yi tunani. Sai da kuskure, amma ba yanda za a ce wai an buga walk over an ɗaga hannu wai kuma ka fito ka ce za ka to me za ka ce? Ai bakin alƙalami ya bushe. Yanda ka sai idan ana dan baka sauko ƙasa ka mutu.
Ba dama.
To in an ɗaga hannu ka mutu.
Eh, ka tafi.
Da ma zuwa haka aka ce ai yana police station a tsare. Wani haɗari ya same shi. To sai a duba wannan a ce to wannan fa damban a dawo da shi saboda ya samu haɗari ne yana kulle. Ko ba gane ba, kuma ba a rasa yadda zai ba da information. Ko ba gane ba, shi yasa ake cewa duk lokacin da dan wasa zai wa 24 hours ya kamata a san inda yake, ya kamata a ce an kamfin ɗinsa. Eh, to amma su yan arewa da kwasa-kwasan nasu da su wannan masu bibiya abin nasu da sauran da mu ƙungiyar, ka gane ko, mutanen mu wanda dan Litinin komai zai aiki dan Litinin, in ka sa mutum aiki ba zai ba. Amma inda a ce zama ai tun ƙarfe 2 ya kamata a ce yaron nan an killace shi, an samu wani abubuwa da aka masa, yayi relax, an sai masa magani, ya kwanta ya huta. To amma ƙarya ce ake ta magana. Wannan ba zai ce yanzu irin sai irin za a yi dan tsakanin Alasan na final, kamata ya washe gari ranar ma da zai kwana, inda zai kwanta, hotel inda zai kwanta daban. Eh, inda za a kula da shi daban, inda za a yi masajin ɗin shi daban, abincin da zai ci daban. Sai ya je ya gama wannan abu za su sake shi. Saboda yaran ba su da tunani, babu lissafi, babu ƙwaya da sauran iskanci ne na banza yayi yawa.
Sarki, ya zaka kwatanta musamman makotanmu Nijar gurin kokawa inda suke wa 'yan wasan su da kuma inda aka ɗauko mu ce muna koya inda su ma 'yan dambe an fara musu irin shige-shigen irin wayannan abubuwan, ya kake ganin ɗorewa abin?
To yan dambe, Musbahu, idan ba cin kani yasa aka yi ba, to ba za su san daidai ba. Ba wani ɗan dambe a duniya wanda za su san daidai. To gashi ma yanzu ka kama mutum kana ƙoƙarin ya zai ya zama mutum, kada ya haukace, kada ya samu matsala a kwakwalwarsa, kana ƙoƙarin ka hana shi shaye-shaye, kuma yana ƙoƙarin cewa wa ya tona ma asiri. To shi zaka zo ka ce ka ajiye. A festival mun je za a yi festival a yi kullum da sa Alasan ɗin final za a yi ma ba za mu tafi filin final ma neman su ake an rasa, sun tafi Ogere.
Ba training suka tafi ba?
Wani training da Allah, wani training? Ana neman su baya za a zo a shirya tafi a yi kambin ɗin su wuri guda, sun kasa tsaya wuri ɗaya. Dan ba fa barin giya maka, mu ne daidai da dambe. Idan mutum ya yi mu yi masa, idan ka rasa ba ruwanmu sai mu ƙyale ka. Eh, final dai za a yi. Da kaga yanzu shi kansa a wata Mamman ɗin lokacin da yana abin da ya za an da ce a kwamiti ɗin arewa tana da abin tun ranar da da neme shi a ce wani zo zauna ga inda za ku zauna a hotel, in baya nan ma an san baya nan. Ba wani za tun daga maka ma je filin za a yi zargin cewa ai ba zai ma zo ba. Kuma akwai wadansu da yawa wanda na gaya musu cewa ba zai zo ba. Saboda na san da manyan mutane suka masa magana ya zo yana ganin cewa ai shi da ta doron kai cewa ai yau to shi gane kamar dambe gaba ɗaya a duniya ma shi da ɗan dambe shi ya iya dambe, shi ya fi kowa iya dambe. Ya za ka yi? Gyara ne idan ana so a yi, idan mutum ya yi abin da ba daidai ba musu ba a gaya mishi. In kai abin daidai a gaya maka. Ko mu muka yi abin da ba daidai ba a gaya mana. Eh, amma ka zo har kana mabiya fans, wallahi musu babu akwai wanda ya ce kullum ta Allah sai ya yi sa almajirai sun masa addu'a, ya ma daina addu'a sai in ya sallah sai ya auta mamma addu'a, sarautar ne yake neman bana sai gashi ya bula masa kasa ya ai kai ya kira ma ya tura boys.
Eh, tabbas.
Eh.
Eh, da yawa.
Kuma suna da wakata force malamai ya ajiye musamman. Ya san ana masa? Ai bai san ana masa ba. Kamata yi a ce ya zo an kira shi an zano shi, to kai ga abin da ake ba ma da iko kansa na club ɗin yake yi.
Wanda za su kula da shi.
Kuma club din arewa ko gurmada ko wanda akwai masu kula da shi. Bai sai iskanci ya ce wai ga abin da yake so, ga abin da baya so ba. Amma wai yanzu shi ke da iko, ni nake yin dambe, ba zan zo gidan dambe ba, ko ba zan yi dambe, sai wani banza yana cewa sai je wai yana goya masa baya, bayan ana neman rayuwarsa ba ce. To in ya haukace ko na zaka same shi? Mutum nawa yan dambe mu suka samu matsala akan shaye-shaye? Bago yan sanda ya samu, Ebola ya samu, dan shago ya samu, mutane suka samu suna da yawa. Kuma ta harka ta shaye-shaye ce. Emi ya samu, ta harka shaye-shaye ne. Amma yanzu mun kai lokacin da ya kamata mu tsaya tsayin daka, mu tsaya da kafar mu. Duk uban da ya dandan masa in yana kawo miliyan 100, mutum miliyan 100, to a taka mai burki, a hana shi. Kuma ko gobe ya zo yayi wannan shaye-shaye a gidana ba, kar su tunanin cewa wai zan bar shi. Wallahi ba zan bar shi ba, ko ba zan ko kaɗan. To da haka magana ce In dai zai ko waye zan taka masa burki.
In dai za a yi. Za a gani.
Saboda menene yasa muna so abin nan? Mun kai mun yaƙin da duniya ta karɓi damban, masarauta ta karɓi damban, manyan mutane sun karɓi damban, gwamnoni na kallon dambe, yan majalisu na kallon dambe, manyan ƙasa na kallon dambe. Kuma sai mu zuba ido mutum ya dinga zuwa gidan dambe a buge, ko yana shaye, ko zai je sha baya ya ɓata ƴan baya. Wani na can kawai ya ce zai zo shagon wane ne, kuma daga baya a ce ai ya koya masa irin wannan tafiyar. Wallahi ba za mu bari ba. Da haka mutane, duk wanda zai yi magana ya yi magana shi, duk wanda zai ce kaza ya yi ra'ayinsa. Mu ba za mu ce ƙala ba, kuma ba za mu fasa ba. Ya kai lokacin da yanzu gyaran da za mu yi, harka ce ta shaye-shaye. Ba wani sport a duniya, wani wasa da a duniya wanda ake zuwa a shaye-shaye a buge, babu shi.
Sarki, ana cewa wai ƙarfi, kamar wai tunanin yake ƙara musu da ƙarfi.
Ai ba wani tunani da ke ƙara masa. Yanzu Alasan da aka ba shi hutu ya nutsu, ya kake ganin dan masa? In ya taso daga gidan mu masallaci ke zuwa yin sallah ba? Eh, to bai samu nutsuwa ba. Da yana yin sallar? Eh, da babu. Kawai da gamza ce ga ta nan kawai, bai ma san kansa ba. Eh, kuma sha an kai sha ba abin da ba za ka iya yi ba. Za ka yi rashin mutunci da ke fili, za ka ƙi ganin girman manya, iyayen ka ba za ka girman su ba. Ko muna nan muna kallo, mu muna da yaya fa, waɗannan kuma yaran ƴaƴanmu ne. In mun gyara waɗansu, mun gyara ƴaƴan waɗansu, mun gyara kanmu. Idan ba mu gyara ƴaƴan waɗansu, mun gyara kanmu ba. Kuma yanzu ai ko shege ne kai ko wane ne kai, baka saka lokacin ɗan litira shaye shaye ba. Ko ba gane ba?
Tana ce a gurin shago.
Tana ce wani aure ta koya. Eh, ni ko goro ba na ci. Kuma da tsarake. Da haka komai kaɗan kaɗan muke yi, musu babu kaɗan kaɗan muke yi. Da haka harka ta shaye shaye nan gaba idan muka yi mutum doka ma sai ya fota shida, sai mun wanda zai zo ce a dawo da shi dambe. Kuma ba wanda za mu raga wa, duk wanda ya inspection wallahi sai ya mutu shi hutu. Tun da ga yaran nan mun yan dambe da yawa irin su Bagon Sani Kurna, su waye, ga su Ebola, su yau suna ina? Eh, kuma ni duk wanda yake cikin gidana, in dai a cikin gidana kake, ba wai cikin gidan dambe ba, ka san wasu sun wuce cikin gida. Na farko ka ga yanzu akwai wanda a cikin gidan ma cikin gida suke. Sarkin gida na Jafaru Kura, Allah ka ci kansa, ai dan cikin gida ne.
Ta haka akwai irin fa, akwai yan ɗaki, akwai yan tsakar gida.
Yawa, ai a cikin gida ne. Cikin gida na ba inda ba za su shiga ba. Wurin matata ba inda ba za su shiga ba. Eh, komai nasu da kayan aurensu da kayan su na sawa da a cikin gidan za ta ba su abinci, za ta mene. Shaye shaye an kai sarkin gida, amma da ya mutu yana yi a gaban ka. Dole taka masa burki ya zama shaye shayen nan. Yalo dan gudu ya kai shaye shaye. Eh, amma da yake cikin gida ba taka masa burki ba, ya daina shaye shaye. Sun kai Sama'ila da Sama'ila shago alabo da taka masa burki bai daina ba. Eh, shaye shayen to da Ramadan da autan mamma, autan mamma dan cikin gida ne, tunda yana zuwa cikin gida, kayan shi na cikin gida na, uwarsa tana cikin gida na, kowa cikin gida. Idan yayi abu wallahi sai na yi masa. Eh, saboda yanzu haka duk wani abu da zai aje mai muhimmanci na cikin gidana. To kaga ba za mu bar shi lalace ba. Eh, kuma in dai zai yi haka to ba mu tare da shi. Ba wai Abuja ba ko Saudiya zai tafi ko Amerika zai shawo can zai shawo shawo, amma mu ba zai zo cikin gidanmu ba. Magana ta gaskiya, magana ce ta ko a gyara ko kuma a gyara ko ka a gyara ko a haƙura ko a ja layi.
Gaskiya ne.
Kuma sai Allah ka layi kuma sai mun ja layi.
Gaskiya ne.
Ko waye shi musu bawo.
To Mamman Bashir kenan kuka ji mu da shi, mai gayya mai aiki. Kun ji dai yadda aka fafata wato akan harkar shaye-shaye, kuma Mamman Bashir ya ce suna nan a tsaye tsayin daka, wanda in dai mutum ya yi sai an masa. Kuma muna sauraron comment ɗinku. Yawwa, a nan muke lissafa abubuwa wanda za mu zo ma mu kawo na gyaran, a wanda za a kuma gyarawa, da shawarwarinku da wanda kuke bayarwa. Mutanen da suke America da suke ƙasashen duniya duka muna tare da ku, kuma kuna biye da mu a wannan lokaci. Mamman Bashir, me ya sakonka na ƙarshe?
To sako na ƙarshe, muna musu fatan alkhairi, kuma duk abin da ka san na gaskiya ne ka faɗi na gaskiya.
Ku cire soyayya idan muna so mu gyara sana'ar nan. Mu kuma duk wani jiba da zaka zo ka ta surutun ka ta wani ɗinka, muna kan daidai kuma kan daidai za mu tafi. Muna fatan dai Allah ka buɗe mana kwakwalwar mu, ka sa mu yi gaskiya, kuma ka ba mu riƙon amana da Allah ya ba mu. Da haka muna muku fatan alkhairi duk duniya ga baki ɗaya, wanda suke bin dambe, wanda suke duka, muna musu fatan alkhairi. Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wanda suke ƙasashen waje, Allah ka hore musu, kowa Allah ka hore masa, Allah ya sa ya gane, Allah ya sa mu dace.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe, ni ne naku M Kano TV da Samu J Umar Lerawa TV da injiniya Jamilu Inuwa Manumfashi, wanda muke tare da su a wannan lokaci. Akwai muna sai da maganin sanyi da shaddodi da takalma da kuma maganin ulcer garanti da ikon Allah, da kuma idan ka ji labarin wani wanda ke da HIV, akwai magani garanti da ikon Allah. Wannan insha Allah rabi Allah sarki, wallahi sarki, inda ka ji labarin wani a taimaka mai, wallahi akwai magani garanti da ikon Allah.
Ba mai gwadawa.
Eh, a dama sai mutum ya je asibiti, idan an yi test ɗinsa, shi na gaya maka, idan an yi test ɗinsa, idan aka je mutum aka test ɗinsa aka gano level ɗinta, to da ikon Allah za a bashi magani, kuma za ta dinga sauka, za ta dinga sauka har sai ta dawo 0% da ikon Allah. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ku biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode.
Taya su da addu'a. Kana da ɗan wasa, ba wai ya taimako da kuɗi ba ne, a'a, da addu'o'i ma, domin 'yan wasan nan ba jikon sake ko ba ga 'yan dambe.
Wai an ce Autan Mamman ya ce bai san a lokacin da ya bar garin nan ba, bai san me ya same shi ba ya bar garin nan. Saboda haka gashi ya zo ba da haƙuri a jihar Kano.
Jama'a, Autan Mamman ya ce dan Allah yana da mai ba masoyan shi na faɗin duniya haƙuri.
To kun je ji, wai kowa ya yi haƙuri, in ji Autan Mamman.
Ya ce kuma da Allah ku taya shi da addu'a. Yawa, wannan shi ne jawabi.
Assalamu alaikum. Ya kallo masoyanmu na faɗin ko'ina da ko'ina na gurin haka kudu, arewa. Ina kowa da kowa ba ta alheri. Ni ɗan adam ne, sannan ko da yaushe kadara za ta iya hawa rabo in dai ba naka ba ne, ko ne za ka yi a kai Allah wani ga rabo ba naka ba ne, ba za ka taɓa same shi.
Ya ce shi ma ɗan adam ne, ajizi ne, abin da ya faɗa.
Allah haka Allah kaddara, ba abin da za a ci sai dai godiya. Allah ya sa haka shi ya kuma zama alkhairi. Masoya da Allah, wayanda na bata ma rai da wayanda suka ji haushi na da wayanda na bata ma rai da wayanda na faranta ma, Allah ya koya haƙuri. Sai wasa ne, ba abin da ke faruwa. Allah ya haƙuri. Amin.
Autan Mamman ya ba da haƙuri.
Wannan kenan. Mamman suka ce ba sa yi wasa idan Allah ya
Goma zane, muna fatan alkhairi, kowa ya
To an yafe ma Autan Mamman, ya ce shi ya haƙura, ya yafe ma Autan Mamman kowa.
Wanda ulcer ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan maganin. Adi Malam Dodon ulcer. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Ba ƙaramin maganin ulcer ba ne wannan, maganin ulcer ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na ulcer da garanti. Ya fi ulcer ne ta yi kuroshin. Ko ya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin ulcer mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulcer ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka